ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 11 ga watan Rajab, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya zo daidai da 11 ga goma watan ɗaya shekara ta 2025. Kamar da aka saba a wannan rana muna karatun littafin At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih. Muna cikin kitabun Raqa'iq ko Riqaq, babu hifzil lisan, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Babin wajibcin tsara harshe da kuma faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ya imani da Allah da rana ta ƙarshe to ya faɗa alkhairi ko ya shiru. An Sahal bin Sa'ad qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man yadman li ma bayna lahyayhi wa ma bayna rijlaihi adman lahu aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya lamunci min zai tsare abin da ke tsakanin lahayaihi, ma'anan abin da ke tsakanin mukamukansa kenan, shine saman nan da nan, shine lahayain, wannan ƙashin da ke ƙasan baki da wanda ke saman baki. To in mutum ya amince ya lamunce cewa zai yi ƙoƙari ya tsare shi, watan ana nufin harshe kenan. Wa ma baina rijlaihi, da abin da ke tsakanin kafafuwansa, wata ana nufin farji kenan. Adman lahul janna, ni kuma zan lamunce masa aljanna. Duk wanda zai amince cewa zai tsara harshen shi, ba zai faɗi komai ba sai abin da yake ya halatta ya faɗa, abin da Allah yake so, sannan kuma ya faɗi abin da yake ya zama wajibi ya faɗa. Domin harshe ba wai ana so ya shiru ba ne ko da yaushe. Akwai wasu abubuwa da ake so harshe ya faɗa, wasu a ainihin fuska ta wajibci, kamar kalmar shahada wajibi ne harshe ya faɗe ta. Akwai kuma abubuwan da ake so ya faɗa a fuska ta mustahabbanci. To duk wanda ya tsara harshen shi, ya faɗa abin da ake so ya faɗa, ya kuma kame daga abin da ba a so ya faɗa. Sannan kuma wasu suka ce ma baina lahayeni, har baki ma zai iya shiga, amma dai abin da ya fi rinjaye shi ne harshe ake nufi, da kuma abin da ke tsakanin ƙafafuwa na farji. To wayannan gaɓoɓi guda biyu suna da hatsarin gaske wajen kai mutum zuwa ga halaka. To inda mutum ya tsara harshensa, to lallai ya ainihin yi aiki mai girma wajen samun aljanna. Dan abin da zai ƙarasa ba su da yawa, kamar yadda manzo Allah ya ce ma wani sahabi yake cewa kuffa alayka hadha, ina ma wasiya, in dai kana son ka gama lafiya to ka kama harshenka. Sai yake cewa inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bihi, yanzu daman ana kama mu ko zai yi a kama mu da abin da muke magana da shi. Manzala ce kai canka, ai daman asali ma ba abin da ke sa kaga an kifa mutane a wuta sai sakamakon abin da harshen su ya girba. Mafi yawancin mutane harshe shi ke kai su wuta. Allah ke mu. An Abi Hurairah radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna al-abda la yatakallamu bil kalimati min ridwanillah. Ce bawa wani zubin yakan yi magana da wata kalma cikin kalmar da take kawo yardar Allah, abin da Allah yake so a faɗa ya faɗa, La yulqi laha balan, sanda yake wannan maganar baya ainihin mai da hankalin shi ma, bi mai da hankalin shi ga maganar ba. Ya dai maganar amma bai ɗauka ta kai girman da ta kai ba. Yarfa'u Allahu biha darajatin, yarfa'uhu Allahu biha darajatin, Allah zai ɗaga mai darajoji sakamakon wannan kalma guda ɗaya da ya faɗa. Malai suka ce musamman kalmar da mutum zai faɗa dan ya ainihin taimaka ma ɗan uwan shi musulmi a lokacin da ake so za a zalunce shi ko za a danne mai haƙƙi, sai ya zama mutum zai na da damar da zai yi magana, to kuma sai yi maganar. Sakamakon maganar tasa sai a tunkuɗa zalunci akan wani musulmi mai rauni, ko kuma haƙƙin wani musulmi da yake so ya salwanta sai ya zama ya samu. To wannan kalmar da zai yi dan ya ceci musulmi, to a lokacin da yake yinta shi bai san ta kai girman da ta kai ba, amma Allah subhanahu wataala sai ya ɗaga mai darajoji a lahira, sai ga darajar shi ta ɗaukaka sakamakon kalma ɗaya. In an ce kalma ba a nufin wai kalma ɗaya, a magana. Laraba sukan kira kalma da magana, ko kuma sukan kira magana da kalma. Asalin kalma shine kamar ka ce zaidun ko? So amma an ce kalma na nufin magana. Wa kalmatun biha kalamun qad yu'am. Ya kan sukan ce kalma suna nufin magana, kamar yadda Allah ya kira kalmar tauhid yana abin da kalma, ko kalma ta tauhidi ana kiranta kalma. Ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, ku zo zuwa ga wata kalma wanda ta zama daidai da tsakaninmu da ku, kowa kalmar za ta mai adalci. Kaga kalma aka ce, amma sai ce Allah na abu da illallah wala nushrika bihi shay'a. Kalmar shine kada mu bauta ma kowa sai Allah, kada mu hada shi da kowa. Kaga kalma aka faɗa, amma an kawo magana ta tauhidi. Ina fata an gane, innaha kalimatun huwa qailuha. Saboda nan da aka ce kalma na nufin magana, mutum ya tashi magana a wani guri a inda ake buƙatar ya magana. Yau kamar yadda ba a son kai magana inda ba a buƙata, to kuma ba a so mutum ya shiru sanda ake buƙatar magana. An gane ko? Akwai guraren da ana buƙatar mutum ya magana, wata gaskiya ce za ta tozarta, to ba a son kowa ya shiru. To irin wannan kalmar da za ka faɗa a lokacin da kowa ya shiru saboda tsoro, kai ka daure ka faɗa, kai ma kana da tsoron, amma dai ka fifita a gurin abin da ke a gurin Allah, kai magantu. To irin wannan kalmar da mutum zai faɗa, kila yana ganin bata kai inda ta kai ba, amma sai Allah ya ɗaga darajar sa ranar tashin alkiyama. Ko kuma kalma da mutum zai faɗa a gaban azzalumin shugaba. Dan manzala ce afdalul jihad kalimatul haqq inda sultanin ja'ir. Mafi girman jihadi shine kalmar gaskiya a gurin azzalumin shugaba. Wannan shine mafi girman jihadi. Watan har yafi jihadin da zaka ɗauki makami ka je ka fafata da kafirai. Malamai suka ce saboda idan mutum ya fita fagen jihadi tsakanin shi da makiya, to akwai yiwuwar ya ci nasara, ko? Akwai yiwuwar ya ci nasara akan makiyinsa. Amma in aka ce shugaba ne azzalimi wanda yake ya shahara da zalunci, to ka tsaya ka faɗa mai gaskiya, to fil galib da wahala ka samu ainihin kuɓuta daga zaluncin shi, ko? Kaga shi wanda ya je wajen jihadi zai iya zuwa lafiya kuma ya dawo mene? Ya dawo lafiya, ya zama shi ne ya ci nasara a yaƙin. Amma wanda zai yi fito na fito da azzalumin shugaba ya faɗa mai gaskiyar da ba kowa zai iya faɗa mai ba, to da wahala shi kuma ya dawo lafiya. To hatsarin da ke cikin gaya ma azzalumin shugaba gaskiya wani zubin a zahirinsa ya fi hatsarin da ke cikin fita jihadi. Saboda azzaluman shugabanni wasu kalma ɗaya za ka faɗa shikenan an gama, sai ka ji ka a kurkuku. Muna gani yanzu wani kawai zai fito ne ɗan yi rubutu a Facebook ko a Twitter, wannan rubutun kawai yana gama shi zai je 'yan sanda sun duro gidansa. Saboda ya kuma ba zagi yayi ba, ƙila nasiha yayi, cewa ya ji tsoron Allah. Akwai malaman da suke daurewa a wasu ƙasashen in suka gaji da irin zaluncin da ake da ɓarin da ake, wata rana ce yau dai bare yi huɗu ba kan abin da ke faruwa. Yana gama huɗu ba za a kama shi, kuma dama ya san za a kama shi, ba wai bai sani ba, ya san za a kama shi, to amma ya yadda a kama shi. To shine kalimatul haqqi inda sultanin ja'ir, lokacin da kowa ya ji tsoro ya shiru saboda yana tsoron kurkuku, Sai ga gwara ya faɗi gaskiyar ko da za a kai shi kurkuku. To irin wannan su ne ake cewa yarfa'ullahu bihi darajat. Allah zai daga darajar mutum da wannan kalmar da ya faɗa a lokacin da kowa yake jin tsoro. Wa innal abda la yatakallamu bil kalima, kuma bawa yakan yi magana da wata kalma min saqtillah, kalmar da take jawo fushin Allah, la yulqi laha balan, shi ma yana ganin bai damu da wannan kalmar ba, ba wata kalma bace, yahwi biha fi jahannam, shi ma zai sulbiya cikin jahannama. A wani lafazin ya ce ab'ada mimma bainal mashriq wal maghrib, zurfin ramin da zai fada a wutar jahannama ya fi tsakanin gabas da yamma. Allah kiyaye. Magana ɗaya mutum zai yi ya fada wuta, aka ce mutum ya fada wuta zurfinta ya fi tsakanin gabas da yamma. Kaga ko cewa aka ya fito shi zai fito, zai daɗe bai fito ba, ko da an bashi dama an ce to yanzu yunƙura in dai ka fito shikenan ka fita, kaga zai daɗe bai fito ba, shekara nawa zai kafin ya fito in ba fito da shi aka yi ba. To shi ma wannan kalma ɗaya ce mutum zai faɗa, la yulqi laha balan, sanda yake yana ganin ba wata kalma bace. Shi ma malamai sun ba da misalai suka ce kamar magana mutum ya je wajen azzalumin shugaba ya yabe shi, ya tabbatar azzalumi ne, amma kuma ya yabe shi ce abin da yake yi yana abin da yake abu ne mai kyau. To wannan kalmar da mutum zai yaba azzalumi, to ya tana ka cikin kalmomin da za ta iya sa Allah ya fushi da mutum ya fada cikin wuta. Saboda an fi samun zamiya a lokacin da aka samu azzalumin shugaba, to za ka samu wasu da dama musamman cikin malamai suna zamewa saboda tsoro ko kwaɗayi. Sai ga suna yaban gwamnatin da sun tabbatar da azzalima ce, sun tabbatar ba wai ba su sani ba ne, amma tun da su ana ba su shikenan za su san yadda za su gyara ta. Yana da hatsari fa yaban azzalimi, yana da hatsari. Mutane ana zalunta su, kai kuma kawai dan kai an baka kai kadai ka zo ka ce a ai ba komai ba matsala. Wasu da dama mai yaron gwamnati a gurinsu shine gwamnatin da take ba su ita ce mai adalci. In dai ana yi da su ana ba su to akwai adalci, in kuma ba a ba su ko da adalcin da ake to akwai zalunci kenan. To ba a san mutum ya zama haka, ko da an baka din to kai da ya hana kuma ka faɗi gaskiya. Yaban azzalimi haramun ne, ko kuma hukunci ga bayan Allah. Daga cikin kalmomin da suke sa mutum ya lalata aikinsa shine ya yi ma wani bawan Allah hukunci, kamar ya ce wal Allah ba zai gafarta ma wani ba. Akwai hadisin da manzo Allah ya ba da labarin wasu mutane guda biyu, ɗaya zahirinsa yana ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah, ɗaya kuma zahirinsa yana yawan saɓan Allah. Shi mai kiyayewar kullum yana wa'azi ga mai saɓan, ka ji tsoron Allah ka gyara. Wata rana sai ya fushi, sai ya wuce gona da iri, sai ce wallahi la yaghfirullahu lak, sai wallahi Allah ba zai gafarta maka, tunda an ma wa'azi ka ƙi ji to Allah ba zai gafarta maka. Nan take Allah ya turo mala'ika ya amsha ransu guda su biyun gaba ɗaya, ya ce waye yake yin shishigi yake rantsuwa a kaina cewa ba zan gafarta ma wani ba, yana da ikon da abin da ke hannuna ne. Sai Allah ce to kai shi wancan ɗin da kace ba zan gafarta ba, ba zan gafarta mai ba, na gafarta masa, kai kuma na lalata ayyukanka. Kaga kalma ɗaya faɗa shi ma ta lalata mai duniyar shi da lahirarsa. So shi sa Imam An-Nawawi ke cewa yanbaghi liman arada an yantika an yatadabbara ma yaqulu qabla an yantiq. Ya kamata duk wanda zai magana to fa yi tadabburi, ya tunani abin da zai faɗa kafin ya faɗa. Fa in zaharat fihi maslahatun takallama wa illa amsaka. Idan maslaha ta bayyana gare shi cewa lalle maganar nan akwai maslaha sai yi. Idan kuma ya bayyana gare shi cewa babu maslaha to sai ya kame. An gane ko? Wajibi ne zama harshenka shine a bayan hankali ko zuciya. Kada ka sa harshe a gaba. Ma'ana duk abin da harshe zai faɗa to ya zama zuciya sai hankali ya bashi izini. Wani bai yin tunani kan magana sai ya faɗe ta. Sai bayan ya yi magana sai koma yana tunanin kai maganar da ne kuma kamar fa akwai hatsari. To kamata ya kafin kai magana kai tunani game da ita, ko da tana da hatsarin, in hatsari ne tsakaninka da mutane amma Allah yana so a faɗa, to wannan zaka iya daurewa ka faɗa, ka roki Allah ya tsare ka. Amma matuƙar Allah bai son a yi magana to ka dinga tunani kafin ka yi ta. Domin aka ce gwara ka yi nadamar rashin yin magana da kai nadamar yin magana. Yani gwara a zo mitin ko a zo taro, kana so kai magana sai ba kai ba, sai bayan an tashi ka dinka nadamar ina ma na yi magana. To gwara kai nadamar ina ma a ce na yi magana da kai nadamar ina ma ban yi magana. An gane ko? Domin kai nadamar ba kai magana ba, to akwai nan gaba ko? Nan gaba za ka iya yin magana. Amma in kai nadamar ka yi magana, to magana ta riga ta fita. Ita magana in ta fito to ba ta me? Ba ta komawa. Sai dai ka ce kana ba da haƙuri, kamar yadda wasu ke ko? In zai yi magana zai ce to ina ba da haƙuri, na yi kuskure. So kuma wannan in yayi yawaita kuma yakan zubar da mutunci. Kullum ka yi kuskure, kullum ka yi kuskure, to ka yi shiru mana, tunda kullum sai ka yi kuskure. So gwara kai tunani kafin kai magana. In ya so ya zama sai da kai tunani ka tabbatar da cewa wannan maganar kana da amsar ta ko a ina. Wata inda son samu ne fa, in mutum zai yi magana to yayi tunanin ko da a gaban Allah in aka tambaye shi zai iya kare maganar. To in yana da wannan amsar, shi yasa wasu suka ce in za ka yi magana kafin ka yi maganar to ka tanaji amsar maganar. To in ne magana nan aka ce min kaza zan ce kaza, in an ce kaza, wato ina a shirye nake in kara maganar ko da a gaban Allah ne, musamman abin da ya shafi addini ko abin da ya shafi mutuncin wasu mutane. Yana da hatsari kai magana ka kutsa cikin mutuncin mutane a tambaye ka ka kasa ba da amsa, wanda wannan shine yake yawan faruwa. Duk mutanen da kaga sun saba kutsawa cikin mutunci ko da da sunan wai raddi ne, mafi yawancin su ina za a ce to kawo hudda ko dalili akan abin da ka faɗa, sai ka kuma yana cewa to a bashi lokaci, a baka lokaci. Ya za a baka lokaci? Ai a kaida baka magana kan wani sai kana da dalili ko? Ba magana a baka lokaci. To sanda kai maganar da me ka dogara kenan? Da mun baka da dalili kai maganar, sai yanzu ka nemo dalili. Isa an ruwaito manzo Allah yana cewa innaka lan tazala saliman ma sakatta. Ba za ka gushe ba saliman, ana kana kubuce, kana zaune, kana cikin zaman lafiya matakar kayi shiru to ka kuɓuta. Amma idza takallamta, amma da kayi magana to kutiba laka aw alayka. To dole maganar nan ko dai a rubuta maka ladatta ko zunubinta. Wato ita magana ko dai ta zama alkhairi gare ka ko ta zama sharri. Yasa Imam Tirmizi ya rawaito hadisi marfu'an, manzo Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallam man samata naja, man samata naja. Duk wanda yake yawan shiru to zai tsira. In kana neman hanyar tsira, tis'atu a'shar salama fi samt, 9 cikin 10 na samun tsira a gaban Allah yana cikin yin shiru game da maganganu marasa ainihin kan gado. Ka shagalta da yawan ambaton Allah da zikiri. Saboda dai hadisai da suke magana kan kama harshe suna da yawa, kuma ba abin da yake ba mutane wahala kamar kama harshe. Za ga mafi yawancin abubuwa suna da sauƙi, amma kama harshe har ga wanda ake ce ma masu addini za ga yana ba su wahala. Za ga mutum zahirin shi mai addini ne, kila yana da tsantseni wajen baya cin haram ko, amma in dai game da kuma cin mutuncin mutane ne to kuma ba matsala. Za ga a masallaci ma, a wajen wa'azi ma wani zuban ba sa ba sai ya zama dandalin cin mutuncin bayan Allah. Yana da hatsari. Allah kiyaye mu. Babul intihai anil ma'asi, babun rashin daina saban Allah. Annabi Musa radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mathali wa mathalu ma ba'athani Allah bihi. Manzo Allah ce misali na da misalin abin da Allah ya aiko ni da shi. Ka mathali rajulin ata qauman, kaman wani mutum ne ya je wajen wasu mutane. Faqala inni ra'aytu al-jaysha bi'ayni, ya ce ku ta kanku, lalle na ga sojoji masu kawo hari, na gansu da ido na, saboda a gudu. Wa ana an-nadhirul uryan, ni ne mai gargaɗi, uryan wanda bai sa kaya ba. To wannan an-nadhirul uryan din wasu ka ce wani karin magana ne. Akwai wani mutum sun kawo kissoshin da suka faru ya zama karin magana. Wani ne aka kawo hari garin su, aka yanke hannunsa, aka yanke hannun matarsa, sunan shi Uryan. Saboda haka ya tafi a guje, ce to yana gaya ma sauran ainihin mutane cewa ku gudu fa, Kun ga abin da ya faru da ni. Mana ga alamu don mutum ya zo ya yi gargaɗi, to an aka ga alamu a jikinsa na cewa shi ma da ƙyar sha, kaga za a gaskata shi ko? To gashi an sare hannunsa. Wasu kuma su ce a'a, an kama shi ne, aka mai duka, aka cire mai kaya, aka kulle shi, ba kaya a jikinsa, ya samu da ƙyar ya gudu, ya zo ko kaya babu a jikinsa, ya ce to lallai kun gani tsirara, to lallai ni ma da ƙyar na sha. Kaga ba wanda zai ce ƙarya ne ko? Domin da ƙarya ne, ya ina kayan shi? Makiya sun ƙwace kayana, sun kulle ni, suna shirin su kashe ni, na samu na gudu, saboda ka kowa ya gudu. To sai ake buga misali ga wanda ya kai ƙololuwa wajen tsoratarwa, kuma a dukkan alamu suka tabbatar da cewa abin da yake faɗa mene gaskiya ne, ga alamu nan shi ma ko kaya babu a jikin shi, shine inni ana nadhirul uryan. Misali sai zama karin magana, ni ne mai gargaɗin da yake ga alamu suna nuna cewa da gaske nake. Saboda fannaja annaja, wannan ana ce mai uslubil at-tahdhir, hai kowa ya san yanda zai tsira. Annaja annaja, wannan mafulun bihi ne li fi'lin mahzuf. Ku yi gudu, kowa ya gudu. Da ya ba da wannan labarin fa ata'ahu ta'ifatun, sai wasu ɓangaren mutane suka mai da'a, suka ce mun yadda, duk da ba mu ga makiyan ba, amma dai lalle alamu, dukkan alamu sun nuna cewa da gaske kake. Saboda ka fa adlaju ala mahlihim, suka ta ainihin gudu cikin dare. An ce adlaju yani saru fil layl, suka tafi cikin dare, cikin duhun dare, ala mahalihim, nan take ba su tsaya sun waino sun jira ba, shine ala mahalihim. Fa najau, suka tsira, tunda sun tafi cikin dare ba ma su buƙata su yi sauri ko su yi gudu ba. Shine mahali yakan iya ɗaukar tafiya a hankali, tunda ka tafi da wuri, to kafin makin ya zo ka gudu, ko da baka yi gudu ba. Wa kadzabatu ta'ifatun, wasu kuma suka ce ƙarya ne, mu ba mu gani ba, suka ce ƙarya ne. Fasabbahumul jaysh, shikenan sojojin da suka kawo musu hari da asuba, fashtahahum, ya nufin sojojin suka kashe su, suka halaka su. To wannan shine misalin abin da manzo Allah ya zo da shi. Manzo Allah ya zo ya ba mu labari cewa lalle akwai kiyama, akwai wuta, akwai hisabi. Wasu suka ce mun yadda, suka samu suka tsira. Wasu suka ce a ƙarya ne, ai ba mu gani ba. Wato duk wanda yake ƙaryata abin da bai gani ba, abin da ke faruwa da shi kenan ko? Kana zaune wani ya rubu a guje ce ga su nan, ga su nan, ka ce suwa, ya ce wallahi masu kawo hari ne, Allah kiyaye mu, sai ka gudu. In ka gudu ko da ƙarya ne dai, ai baka ba wani matsala ko? So amma in ka zauna fa, in ka zauna kuma ya zama gaskiya fa, to ba a cewa duk abin da baka gani ba ƙarya ne. Misalin wanda yake ƙaryata abin da bai gani ba shine misalin wanda za a ce ga masu kawo hari na sun kawo, suna hanya, ya ce ai shi bai gansu ba, gaibu ne, ya zauna kuma a zo a halaka shi. Yasa ko da a duniya akwai abubuwa da dama da kana gina su akan labari ne ko? In dai wani wanda yake mai gaskiya ya baka labari kakan yadda. So haka ita ma, haka shi ma addini yake. Akwai abubuwan da labari ne, amma Allah ya aiko mutane masu gaskiya kuma ya kewaye su da alamomi da za su tabbatar da cewa masu gaskiya ne. Lakin Allah yashhadu bima anzala ilayk. Yasa wani yana ba da labarin sun tattauna da wani mulhidi a ƙasashen Turawa wanda ya ce shi bai da akwai lahira ba. Yana cewa kai mu ku musulmi duk abin da kun gina addini ko akan labari, labarin wuta, labarin aljanna, labarin kaza, ba wanda ya taba ganin wannan. Sai ke ce mai tsakaninka da ina so in ma ta tambaya. Sai aka je lahira ko kuma sai bayan ka mutu kai musulmi sai ka samu duk abin da aka baku labari a Qur'ani duk ƙarya ne. Ya za ka yi? Ka yi asara. Sai ce a ban yi asara mai asarar mene? Ya ce ai wannan addini ne musulunci, ai ko da babu ko da bisa kaddarawa barin biye maka sai muka samu duk ƙarya ne, ba mu yi asara ba, mun ci nasara, addinin nan ya amfane mu. Ya ce domin muna yin sallah, sallan nan hatta likitoci masu bincike sun tabbatar da tana da amfani, alwala tana da amfani a lafiyar mutum, sallah da ake akwai wasu cututtuka na baya ba sa kama musulmai saboda sallar da suke. So sallah ta amfane mu, ko da babu lahira ta amfane mu. Sai kuma me muke? Muna aikin hajji, muna yin azumi.
Azumi shi ma yana da amfani. A likitance an tabbatar da cewa azumi yana ƙara wa mutum lafiya. Sai kuma mai aikin haji. Aikin haji yawon shaƙatawa ne, kaddara ko ba kuma ba kuna kashe kuɗi ba, ku dinga yawo ƙasashe, kuna kallon abubuwa. To mu mun je mun kalli tarihi. Zakka fa, zakka ai taimako ne, taimaka wa dan adam ai abu ne mai kyau. Duk wani abu da musulunci ya ce a yi, sai da ya lissafa mai shi, ko da babu lahiran, yadda kake cewa ya amfane mu a nan duniya. Domin shi musulunci bayan abin da muke jira a lahira, to kuma shi karan kanshi ainihin yana inganta rayuwarmu ta duniya. Duk abin da musulunci ya ce a yi, ko mutum ya sani ko ba a sani ko bai sani ba, amfaninsa ba a lahira ba ne kaɗai, tun a duniya yake fara amfanin mutane. Yasa ko da bisa kaddarawa cewa kai ga addinin musulunci ka yi shi kawai don rayuwarka ta inganta, to duk mai hankali zai yi musulunci ko ba lahira, domin yana inganta rayuwa, ko ba ka ba ne? Duk wanda yake bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za ga rayuwar shi ta yake ko ya zama abin sha'awa, ya zama abin yabo. Amma ka kalli wanda suka banɗare ma ba sa bin dokokin Allah, ya rayuwar shi suke? Ko ba lahira zaka sun zama lalatattu, ko ba haka ba ne? Yanzu mutum ne ya ɗauki zina da shaye-shaye ainihin shine aikin sa, ko ba lahira mutum ne na tsatse. To sai ce to yanzu kaji ko ba lahira mu musulmi ba mai asarar komai ba. To kai kuma yanzu da baka yarda da musulunci ba, sai ka mutu, kuma sai kaga an tashe ka, kuma sai ka ga wuta ga aljanna, kuma ga hisabi zai, to kai kuma ya zaka? Ko baka ba ne? Mu dai bisa kaddarawa ko da ba lahiran ba mai asara ba, kai kuma akwai lahirar kame ne kai asara, dan ba za ka iya dawo ka gyara ba. Ashe cikin waye yake da ganganci? Kai ne kake ganganci, kai ne akwai yiwuwar kai asara, kuma za ka yi asara. Mu ko duk inda ta faɗi sha ne. Din da mu musulmi ba mu gina addinin mu akan taka tsantsan. Kamar yadda wani mawaki ke cewa qala at-tabibu wal munajjim qul lam tub'ath al arwah qultu ilaykuma in sahha qawlukuma falastu bi khasirin aw sahha qawli fal khasaru alaykuma. Yace da al munajjim dan duba, wat tabibu da likita, da akan jingina an samu akan da a da can ba yanzu ba, akan samu zindiƙai cikin likitoci wanda za su ce ba su da Allah ba. To sai ke cewa da likita da masu duba taurari duk sun ce mun lan tub'athal arwaha ko lan tub'athal arwahu, wai in an mutu ba za a tashi ba. Qultu ilaykum, nace kai ku ƙyale ni, in sahha qawlukuma falastu bi khasirin. Idan magana ku na cewa in an mutu ba za a tashi ba ta tabbata gaskiya ne, to ni ban yi asarar komai ba, ko ba ka ba ne? In ma babu lahiran dai ni musulmi ban yi asara ba. Aw sahha qawli fal khasaru alaykuma, idan kuma magana ta ce ta inganta na cewa akwai lahira akwai kiyama, to lalle ku kun yi mene? Kun gani musulmi ko me ya faru dai ba zan yi mene? Ba zan yi asara ba. Ku kuma lalle za ku yi asara. To wannan wai ko da misali mutum yana da raunin imani, to wannan kawai ya isa ya yarda da mene? Musulunci. Bare mu musulmi ba a wannan ba haka ma muke lissafi. Mu muna da tabbas yaqini 100% cewa lalle duk wanda bai musulunci ba sai ya yi asara. To wannan shine gangancin da ke cikin ƙaryata ainihin labarin da annabawa suka kawo. Annabawa sun zo sun baka labari, kuma an ce ka iya tabbatar da ƙaryarsu a ilmance ka kasa, kuma ka ce wai ƙarya suke wai saboda baka gani ba. Rayuwar ka, rabin rayuwar kana gina ta ne akan abin da baka gani ba, aka baka mene? Labari aka baka, ko? Musamman a wannan zamanin na labarai, kana zaune za a ce ma an yi kaza a ƙasa kaza, an yi kaza a ƙasa kaza, kuma ka ce ka yadda. So manzo Allah ya zo ya ba da labari, wasu suka ce gaskiya ne suka tsira, wasu kuma suka ce a ba gaskiya ba ne suka zauna kuma halaka ta zo musu. Allah kiyaye mu. Babun hujibatin naru bishahawat, an kewaye wuta da sha'awa. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hujibatin naru bishahawati wa hujibatil jannatu bil makari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce an kewaye, an lulluɓe wuta da sha'awa, ababan sha'awa. Wa hujibatil jannatu bil makari, ita kuma aljanna an kewaye ta da ababan ƙi garai. Mana abubuwan da Allah ya sanya su ne matakan da za a shiga wuta, to abubuwa ne da suke na sha'awa galibin su, rai tana son su. Abubuwan kuma da Allah ya kaddaro da su ne za a aikata shi a shiga aljanna, abubuwa ne da rai ba ta so. Imam Tirmidhi da Abu Dawud sun rawaito hadisin da ya sharhin wannan.
Cewa sanda Allah subhanahu wataala ya halicci aljanna, sai ya ce ma Jibril je ya ganta. Jibril ya je ya rangade ciki, ya duba ya duba, ya ce kai, lalle gurin nan ba wanda zai ji labarin sa face sai ya shige shi. Duk wanda aka ba labarin aljanna, to ko me aka ce mai yayi zai yi dan ya shiga aljanna. Ba wani aljanna ba za ta ma kowa wahala shiga ba, matuƙar an gaya mai ga yadda take. To sai Allah ya ce to, bayan Jibril ya dawo, sai Allah ya ba da umarni aka kewaye aljanna da ababen ki, abubuwan da su ne matakan shiga aljanna. Sai aka ce Jibril ya koma ya kalle ta. Sai je ga abubuwan da aka kewaye ƙofar aljannan da sai ka yi aikata su sannan za a buɗe ma aljanna. Sai da ce kai, yanzu kuma jikina ya sanyi, ina tunanin kaman ba wanda zai iya shiga, saboda wahalhalan da mutum zai daure mawa kafin ya shiga aljanna. Sai kuma aka halarci wuta, sai ka je ga wuta, da ya je ga wuta da abubuwan da ke ciki na ban tsoro da tashin hankali, sai ce ai ba wanda zai ji labarin wuta kuma ya shige ta. Mana duk wanda ya ji labarin wuta, to ko me aka ce yayi dan ya kubce ma wuta zai yi. To sai aka ba da umarni kuma aka kewaye wutar da ayyukan da suke kai mutane daga wuta zuwa wuta. To sai je ya ga cewa kuma duk abubuwa ne da rai yake so. Mutum yana son ya ji daɗi ko ta wace fuska, yana so ya ta bacci, yana duk wani abu dai na taɓara da jin daɗi, to su ne suke kai mutane wuta. To da Jibril ya ga wannan sai yake cewa kai, yanzu kuma yana tsoron kaman ba wanda zai iya tsira daga wuta. To dole mutum ya san wannan, ita aljanna an kewaye ta, duk abin da zai kai ka aljanna to ya ci karo da ɗabi'ar ka ta asali, illa nadiran. Yanzu ko a kira sallar nan ka taso ka taho masallaci cikin sanyi, kaga ce in ba taimako sai da taimakon Allah ko da kuma ƙarfin imani. In ba ka ba mutum sai ya gwammace kai gware ya zaman shi baccin sa. Balantana zo magana ba da kuɗi, balantana kuma daure ma tsangwama. Akwai guraren da in ka shiga ka ce kai musulmi ne kawai ya ishe ka tsangwama, ko ba ka ba ne, musamman a wannan zamanin da muke ciki. Kisa wasu ba ma maganan wai su yi sallah ko su yi azumi ba, ba ma su iya cewa su musulmi ne, saboda ƙarfin kafirai da ƙarfin mulkinsu da ƙarfin ainihin sadarwa ko ina sun mame. Sai ga mutum yana ganin ma ƙauyenci ne ma ya ce shi musulmi ne, balantana yi wani aiki da yake nuna cewa shi musulmin ne. Allah ya kiyaye mu. Babul jannatu, babun aljannatu aqrabu ila ahdikum min shiraki na'lihi wan naru mithlu zalika. Manzo Allah sai muke cewa aljanna fa tana tafi kusa da ɗayanku sama da ainihin igiyar takalminsa, igiyar takalmi da kake sawa tsakanin babban ɗan yatsa da ƙarami. Wan naru mithlu zalika, haka wuta ma ita haka take. An Abdullah qala qala Rasul sallam aljannatu aqrabu ila ahdikum, aljanna ta fi kusa da ɗayanku min shiraki na'alihi, sama da igiyar takalminsa. Wan naru mithlu zalika, ai ita kuma ita ma wuta haka take, ita ma misalin haka ne. Wannan hadisi abin da yake so kada ka raina aiki kowane iri ne. Duk wani aikin alkhairi ko mun ganganta shi kada ka raina shi. Abinda za ka iya yin aiki ƙarami ka shiga aljanna, shine ma'anar aljanna tana kusa da kai. Wani aikin da kada ka raina aikin alkhairi ko ya yake, la tahqiranna min ma'rufi shay'a. Duk suna ce ga wani aikin alkhairi ana yi, kada ka ɗauka ai wannan dan ƙarami ne. Irin wannan ƙananan ayyukan wasu su ne za su kai mutum aljanna. Tunda kaga manzo Allah ya ba mu labarin matar da ta shayar da kare ruwa. Kaga kila wani zai ɗauka wani aiki ne ba wani babban aiki ba ko? Kare an ba shi ruwa, ruwan da kare zai sha ba mai yawa ba ne, kuma kare bai da wani muhimmanci a rayuwar mutane. Amma kuma tun da dai aiki ne na alkhairi, to ita ta shiga aljanna saboda ta shayar da kare ruwa. Wata macen kuma ita kuma ta shiga wuta saboda ta tsara mage ta ki bata abinci, ta kulla mage a ainihin ɗaki har ta mutu saboda yunwa, ita kuma Allah ya kai ta wuta. To haka ayyukan alkhairi, kamar yadda wancan hadisin da ya gabata na magana kalma ɗaya ko kalma ɗaya zaka faɗa ta zama sanadiyar gafara da shiganka aljanna. Haka aka san haka ma kalma ɗaya mutum zai faɗa ya zama sanadiyar shiga shi wuta. Allah ya kiyaye mu. So lallai kada ka raina aikin alkhairi, kuma kada ka raina aikin sharri. Aikin alkhairi ko mun kankanta shi kai ƙoƙari ka aikata, aikin sharri kuma ko mun kankanta shi kai ƙoƙari ka kiyaye shi. Babu yanzur ila man huwa asfala minhu wala yanzur ila man huwa fawqahu. Babu mutum ya dinga kallon wanda yake ƙasa da shi a harka ta duniya, Wala yanzur ila man huwa fawqahu, kada ya dinga duba waye yake sama da shi. Ana bi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza nazara ahadukum ila man fuddila alaihi fil mal, in ɗayan ku ya ga wanda aka fifita shi akan shi a dukiya, ai wane ya fi ni, wane ya fi ni, wane ya fi ni samu, to ya waiwayo, wal khalqi, da kuma halitta, kaman kyawun halitta kenan ko, to ya waiwayo kuma falyanzur ila man huwa asfala minhu, ya kalli wanda shine ƙasa da shi. Wannan a wata ruwa yake cewa huwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum, wannan shi zai fi sa ba za ku raina ni'imar da Allah ya muku ba. Isa Imam al-Hakim yake cewa aqillu ad-dukhula ala al-aghniya, ku rage shiga cikin masu kuɗi, fa innahu ahra alla tazdaru ni'matallahi alaikum, wannan shi zai fi sa kada ku raina ni'imar Allah akan ku. In mutumin da ya zama kullun yana cikin wanda suka fi shi kuɗi kullun, to in ba sa ba sai kaga yana raina kanshi ko, yana ganin shi dai to gashi nan dai shi bai san ma me kawo shi duniyar nan ba, ko ba ka ba ne, yana ganin shi ɗan so yana cikin manya manya, su duk abin da zai samu sai ya raina shi. To amma idan mutum yana kallon wanda suka fi shi, wanda ya fi su, to zai gode ma Allah. In lafiya ce akwai wanda ka fi su lafiya, sun fi yawa ko, za ka samu mutanen da ka fi su sun fi yawa sama da wanda suka mene suka fi ka ko. Kowa cikinmu nan inda zai nazari in ya fito zai ga mutanen da baya sha'awa ya zama irinsu su suka fi yawa sama da wanda yake sha'awa ya zama irinsu, ko ba ka ba ne? Za ka ga mutane iri-iri wanda duk kana ganin kafi su a yanayinsu da yanayin sana'arsu da yanayin iliminsu da wayewarsu, kafi su. To kullum ka dinga kallon wanda ka fi su lafiya, ka fi su kwanciyar hankali, ka fi su kaza, ka fi su kaza, wannan zai sa ka girmama abin da Allah ya baka, ka girmama ni'imar da Allah ya maka. Kada ka riga kallon wanda suka fi ka, wanda su ne ‘yan kaɗan, wanda zai sa ka raina abin da Allah ya baka. To kuma raina abin da Allah ya baka zai sa Allah ya ƙi ƙara maka. Ya baka kaɗan ka ce ai to tunda wani da wani sun fi ka, kai baka gode ba. Ko da a zuciyarka in baka gode ba, baka gode ba. To kuma hatta wanda kake ganin a zahiri ya fi ka, ba lallai ya zama ya fi ka ta kowace fuska ba. Da wahala ka samu mutumin da ya fi ka ta kowace fuska. Zaka samu da kila ya fi ka ta wasu fuskoki da suka bayyana gare ka ko, amma da zaka zo kuma ku zauna ku tattauna, zaka yana da wasu matsalolin da kai baka da su. Da wahala ka ga Allah ya haɗa wa mutum komai, komai ya haɗa mai. In ka ga Allah ya mutum baiwa guri kaza, to yana da kuma matsala waje guri kaza. So kai ka kalli kawai baka san me yake faruwa ba. Wani malami a Masar yana ba da labari, wasu matasa suna zaune suna fira, suka ga wani mutum da katuwar mota, suka ce kai Allah ya samu zama irin wannan mutum. Mutumin ya ji su, sai faka motar ya zo ce da kun san halin da ke ciki, da ba ku ce ku zama irina ba, yadda kuke zaune da ni kun fi bani sha'awa, ni da nake da katuwar matsalolin da suke ciki, da a ce ni ma in zo in zauna cikin ku muna fira muna dariya, ban da motar ban da kowa, amma kuma ban da matsalar, da na zaɓa. Akwai mutanen da sun fi ka kuɗi amma wallahi ka fi su kwanciyar hankali. Inda zaka ji matsalolin da suke da su, wasu matsalolin da Allah zai kunno musu ta wani ɓangaren wanda kai baka da wannan matsalar. To kada ka ɗauka kuɗi kawai su ne fifiko. Akwai ɓangarori na rayuwa, akwai iyalai, mata. Akwai wanda ya fi kuɗi amma ka fi shi mata ta ƙwarai, ko baka ba ne? Dare zai yi ka je ka samu matarka ta ƙwarai ta kwantar ma da hankali, ku fira, ku yi annashuwa, ku kwanta cikin jin daɗi. Shi ko ga kuɗin yana koma gida sai bala'i da masifa. Ana samu ko? Wani ya ce. Ka gani? Ai ta mai bala'i. Kuma kila Allah ya jarrabe shi da santa, ba zai iya sakinta ba, ko ba haka ba ne? Amma kullun ya koma gida gaban shi na faɗuwa. Ana samu wani kuma rashin lafiya, ga kuɗin amma kuma Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya. Wani kuma rashin haihuwa. Akwai wanda ya ce wallahi inda zai ba da duki shi gaba ɗaya ya samu ɗa ɗaya da zai bayar. An je an mai tis gaba ɗaya ce ba zai iya haihuwa ba. Shi kuma wani talaka bai da ko sisi, kuma gashi ayan shi goma yana ganin sun mai yawa. To ka gani shi kuma da zai ba da dukiya a bashi ƙwaya ɗaya da ya bayar. To haka Allah ya yi ya tsara rayuwa. So in dai a ɓangaren duniya ne kada ka damu, ka kalli wanda suka kafi su, to sai ka gode ma Allah. To nan gode sai ya sa Allah ya ƙara maka. Kada ka kalli wanda suka fi ka. Amma inda ake so ka kalli wanda ya fi ka shine ɓangaren addini.
Bangaren addini ka kalli wasu wanda suka fi ka ƙoƙari, wanda kullum suna sahun gaba, ko kai kana sahun baya, ka ce kai wai su wane anya ko ba za su riga mu shiga aljanna ba? Dan gaskiya duk wanda yake kullun yana gaban ka a masallaci, to in ba saba aljanna ma yana gaban ka. Kullun, in dai kullun ne, kullun shi ne a sahun gaba, kai kuma kullun kana sahun baya, to wasabiquna sabiqun, ko ba ka ba? Domin ai ita shi siraɗin lahira da shi ne ake shiga aljanna. Gwargwadon saurinka a siraɗi, gwargwadon yadda zaka shiga aljanna. Akwai wanda zai wuce kan siraɗi kaman walƙiya, to da ya wuce siraɗi kuma sai aljanna. Akwai wanda zai wuce siraɗi kaman ƙiftawar ido, wani kuma kaman iska, wani kuma kaman doki yana gudu, wani kuma kaman mutum yana gudu, wani kuma da rarrafe. To akwai wanda zai wuce akan siraɗi kaman walƙiya, kaga ƙila tsakanin shi da wanda zai wuce kaman doki a samu shekaru masu yawa, wani sai shekara 10 akan siraɗi. To me yake wannan saurin na siraɗi daga ina ka samo shi? Shine daga nan duniya. Gwargwadon saurin mutum wajen aikin alkhairi, gwargwadon saurin shi akan siraɗi. Yadda kake tafiya akan siraɗin duniya, ala qadri sayrika ala siratin duniya yakunu sayruka ala siratil akhirah. Irin tafiyar da kake akan siraɗin duniya, ai nan muna cewa ihdinas siratal mustaqim, ko ka daidai ka shirye da mu hanya madaidaiciya. To yanzu muna kan sirati ne, wasu suna sauri, wasu kuma dama Allah ce wasabiqu ila magfiratin min rabbikum, ku dinga musabaka, ku dinga ainihin rigegeniya, wasari ku dinga gaggawa. Amma manzo Allah ce da mutane sun san abin da ke cikin sahun gaba a sallah, to inda sun san falalashi, to da ba za a samu sahun gaba sai an yi ƙuri'a. Za a zo masallaci gaba ɗaya a cincirundo, sai dai a yi ƙuri'a a san waye zai shiga sahun gaba. To irin sauri wajen zuwa masallaci, saurin duk aikin alkhairi da an magana ya zama kai ne gaba gaba, to wannan shi ake har haɗawa ya zama sauri akan siraɗi. Amma wanda ya zama shi kullum shine dan baya akan aikin alkhairi, to fa in ya hau siraɗi lallai wanda suke gaba da shi sai ya gansu a gaba. To a wajen aikin duniya ana so ka dinga kallon su waye suka fi ka ƙoƙari, kai ƙoƙarin ka kamo su ko ma ka wuce su. An gane ko? Amma abin da ya shafi aikin lahira kenan, abin da ya shafi neman lahira, kullum mu dinga kallon na gaba da mu. Karka ce a mu ai muna ƙoƙari, su wani ma da kullum sallar asuba ma a gida suke, mu tunda dai muna zuwa ai shikenan. Kar ka kalli haka. Kai kullum kana sawun baya a sallah, to kar ka kalli wanda bai zuwa masallaci, kace to ai mu muna ƙoƙari muna ma zuwa. Ina fata a'a, kai ba kana sauke Qur'ani sau ɗaya a shekara, to ka kalli masu sauke shi su ɗaya a wata ɗaya ko su ɗaya a sati ɗaya. Kar ka ce to ai akwai wanda ma ko karatun Qur'anin bai iya ba, to ni na ma yi ƙoƙari tunda ina saukewa sau ɗaya a shekara. Kullum ka kalli suwa suka fika dan ka ƙara mene, ka ƙara ƙaimi, ko ka kamo su ko ma ka wuce su. Allah samu dace. To amma ka kalli mutane mafi yawancin mu akasi muka yi ko, za mu ga a harkar lahira dan mutum ya fi mu cika damuwa ba. Kisa ko hasada ba a yi ga harkar lahira. Duk yadda kake zuwa masallaci ba wanda zai ma hasada. Ke ta zuwa ba wanda ya damu da kai ko? Ke ta zikiri da salatin annabi ba ruwan kowa da kai. Amma da ka samu kuɗi to nan ne kai laifi. A lahira, harkar lahira ba wanda ya damu da kai, kai tai. Amma da an ce yau an baka makami ko ka samu duniya, to a lokacin zaka ga masu haddasa suna hasada. Allah kiyaye mu. To za mu tsaya nan insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Kuskuren da muka yi Allah ya gafarta mana. Na'am.
Ga masu sahun gaban da kake magana, akwai waɗanda ba sa zuwa masallacin kuma sai an fara iƙama, amma kuma da sun zo su farra su faɗa.
Eh. Eh. To bai halatta ba wannan.
Wannan
Wannan cutarwa ne. Cutarwa ne. Sahun gaba ibada ce, so wani ba zai zo ka zo daga baya ba kuma in ba kai ba ne liman ko kuma cikin limaman da aka ba su dama su shigo ta ƙofar liman, ko ba ka ba, wanda zaman su a bayan liman yana da amfani. To in ba wannan ba, mutum in ya zo da wuri ya shiga sahun gaba. Kuma babu cewa ai na saba. Akwai wanda suke sabawa da guri, sun saba da guri, to kullum sai a sa musu alama. Ba a sa alama a sahu. In ba mutum ya zo ya zauna ba ne, alwarar shi ta me ta karye ko wani dalili ya sa bare je ya dan dawo, to nan za a iya sami alama kuma wani bai zauna ba. Amma dan jiya ya zauna a nan, to bai nuna cewa kuma gobe in ya zo gurinsa ne. Ina fata an gane, zai zama gurinsa ne in ya zo da wuri. Ko kai kake zama a nan, kai shekara kana zama, to ran da baka zo da wuri ba wani zai zauna, kuma za ka ce ya zauna ma a guri ba.
Ba a kama guri a sahu, ibada ce. Ina fata an gane, in ka zo da wuri ka zauna, in baka zo da wuri ba, so ko da kai kake zama a gurin kullum, to ran da baka zo da wuri ba wani zai iya zuwa ya shiga. Kuma kada ka zo kana hararan shi, ko ba ka ba ne, ya haka wannan ya zauna mun guri, ba gurin ka ba ne, ana neman lada ne. Yawwa, saboda kan mutum ya zo da wuri ya zauna. Inda kawai aka ce mutum ya da guri shine sanda mutum ya zo sai wani da ya bayan ya zauna a gurin kuma sai wani dalili ya sa ya tashi kafin dalili na uzuri. Ba wai ya tashi ya je an sa waya ba, an sa waya kaga ba uzuri ba ne. A kila alwala shi ta kare, sai ce bari ya je alwala, to bai kamata kuma kafin ya dawo ne ya zauna, tunda ya riga ya fara zama a gurin. Da kuma ba a son cutarwa, ko ran juma'a kaka zo kana ƙetara ainihin kafaɗin mutane. Eh, in zai tashi ya sa alama tunda ya riga ya zauna a gurin. Yau Allah samu dace. Na'am. Wa alaikum salam.
Game da abin da ya shafi zinari da mata ke ajiyewa na kwalliya, akwai zakka a kan shi?
Eh. To akwai saɓani tsakanin malamai, amma zance mafi inganci, zinar da mata suke ajewa na kulliya ya kasu gida biyu. Akwai wanda asalin shi saboda kulliya aka sai shi, manufar ta kulliya ce zalla, to nan babu zakka a ciki. Amma akwai wanda zaka ga kwalliya ce da ajiyar kuɗi, wanda wannan shi yafi yawa ko? Galiban matan sukan sayi zinari dan kwalliya da kuma ajiyar mene kuɗi. To in dai ya zama ajiya ce ta kuɗi, to wannan lallai akwai zakka a ciki. So daga akwai zinari da mace za ta siya wanda yake kawai ta siya ne da ta kwalliya. Amma irin masu tsadan nan za ga wasu matan suna siya ne da niyyar ajiyar kuɗi, in ya tashi su je su siyar ko su siyo wani su ƙara ajiyewa haka haka. To irin wannan zinarin lallai akwai zakka a ciki. Yawa, Allah samu dace. Alaikum salam.
Malam, game da azzalumin shugaba da kai magana.
Na'am?
Ya ce game da azzalumin shugaba da kai magana.
Eh.
Malam, kamar yanzu an san shugaba azzalumi ne sosai.
Eh.
Idan mutanen shi da yake mulka suka haɗa kai suka juya mai baya su
Ta wace fuska?
Su juya mai baya su ƙi bin shi ko kuma su cire shi.
Shi ne ce ta wace fuska za su cire shi?
Su cire shi daga mulki.
Ta wace hanya?
Da ƙarfi.
A bai halatta ba. In dai da ƙarfi ne bai kamata ba. Amma in ta hanyar da aka yadda ne, kamar a ce to ta hanyar zaɓe ko? Tunda dama ta hanyar zaɓe shi ma ya zo. Ta hanyar zaɓe su haɗa kai su kada shi. Wannan ya halatta ko ma ya wajabta. Ko ba ka ba ne? Ya halatta. Ko kuma ta hanyar in akwai abin da ke ce mai majalis, ya bin ahlul ahli wal aqd, kamar yanzu yan majalisa. Ai suna damu da tumɓuke shugaba. So sai mu ce ma yan majalisar mu dukkan mu su zo. Abin da muke so ku je ku tumɓuke mana wannan shugaba. In ba ku tumɓuke shi ba ku kuma za ku dawo. Eh, za mu ku kiranyi. To wannan ya halatta. Amma dai ta hanyar a ɗauki makami ne da ƙarfi a ce za a tumɓuke shi, wannan bai halatta ba. Wannan zai kawo ɓarnar da tafi zaluncin nashi ko? Amma in ta hanyar da doka ta tanada ne ko ta hanyar zaɓe shekara 4 mu tsaya kai da fata mu ce sai mun kada shi. To wannan ya halatta kuma ya wajabta in dai azzalumin ne. Ko kuma ta hanyar wakilan da muka sanya wanda daga cikin doka ta ba su damar in bai iya yin mulkin da ya kamata ba a tumɓuke shi, to a tumɓuke shi. To amma da yake abin akwai rauni ta kowace fuska, za ga ba a iya hakan, kuma za a iya yin inda za a tsaya. To amma wayewar da kuma tsayawar kan gaskiya tsakanin su talakawan da kuma su 'yan majalisun, ya'ani bai kai yadda ya kawo ba. Yasa shi wannan tsarin shugabancin da ake yi, inda za a inganta ɓangaren majalisu su zama majalisun ne na gaske, to za su iya maganin duk wani shugaba da zai zo ya kama karya. Domin a ƙa'ida duk abin da zai fi sai sun yadda, hatta bashin da zai ciwo sai sun sa hannu, ko ba ka ba ne? Duk wasu abubuwa in yana tsoron cewa za su iya dakatar da shi ko su tsige shi, to za ga yana yin abin da talakawa suke so. To amma ya san cewa su ma 'yan amshin shata ne, abin da ya ga dama shi zai yi, saboda su ma kawai goyon bayan shi suke. Isa akwai abin da Amerikawa suke yi a je a tsari na shugabanci, za ka iya cewa su ya ɗan fi namu. Galiban in ka dubi zaɓen su, galiban za ga wani shugaba bai cika samun rinjaye a majalisa ba. Ma'ana suka zaɓi shugaban ƙasa ɗan Democrat, to za ga kuma a majalisa sai ga Republic sun fi rinjaye galiban, saboda su taka ma shugaban ƙasa mai birki ko? To amma mu fa in dai shugaban ƙasa ya ci shugaba ya ci fatin da ta samu shugaban ƙasa kuma za ga ita take da mene? Take da majalisa. To.
To sai ga tuwo na mai na kenan. Allah kiyaye mu.
Malam, kamar ta ɓangaren masu zanga-zanga da aka tsaya har sai shugaban ƙasa ya ajiye mulki.
To a galiban aje mulki ta hanyar zanga-zanga da wahala ka ga shugaban ƙasa ya aje mulki kawai don kuna zanga-zanga, sai dan kun ɗauki makami. Za ku iya zanga-zanga akan wani abu, akan wata doka da ya sa ya mene ya cire, ko za ku yi zanga-zanga akan wasu abubuwa da ba kwa so ya fasa, amma ku yi zanga-zanga har ya sauka yana da wahala. Eh, ba a samu ma, in ma ba ma zai sauka ba, in dai wadan kun yi zanga-zanga ne kawai kawai ce ya sauka, ba zai sauka ba in ba sai ya kai ga yaƙi. To kuma musulunci bai yadda a ce ta hanyar yaƙi za a dinga canza shugabanni ba. Allah kiyaye mu. Sai dai in larura ta faɗo kuma bayan da aka iya, amma dai ana zaune to bai halatta wani ya ba da damar cewa ɗauki makami a yaƙi gwamnati ba. Na'am, in dai ba kafirci kuka gani a fili ba, wannan kuma an kafirci kuma ko an ga kafircin sai ana da iko. Na'am.
Na'am, kenan malam, wace irin wayewa ya kamata a ce 'yan ƙasa sun samu game da al'amarin zaɓe da yake gudana?
Yan boko ya kamata su wayar da su da lauyoyi da masana dokoki, ko ba ka ba ne? Amma babban wayewa shine wayewar haƙuri da rashin kwaɗayi, ko ba ka ba? Wannan ita ce wayewa ta farko. Tun daga kan su delegate ɗin yanzu wanda ake ce ma delegate, su ya kamata su fara wayewa, ko ba ka ba? Su dinga zaɓen 'yan takara ba saboda an ba su mene, an ba su kuɗi ba. Kuma na tabbatar duk delegate ɗin da aka ba kuɗi, in dai ba ana tafiya da shi ba, kuɗin da aka ba shi shi ma ya cinye su, ko bai cinye su ba, shi ma yanzu yana nan yana jin yana gane kuransa. Yanda shinkafa nan ta yi tsada, kuɗin da aka ba su, in dai ba an tafi an sa shi a gwamnati ba ko, to wallahi yana nan shi ma yanzu ya koɗe. Yan shaddojin da ya saya duk sun koɗe yanzu. To kaga gwara ka ce ka delegate ɗin su ji tsoron Allah, su zaɓi wanda ya dace, ko ba baka ko sisi ba, al'amura za su daidaita. Dan abin da kake samu zai ishe ka, amma an baka miliyan 1 ka yi zaɓe, ko an baka miliyan 2 ka yi zaɓe. Da kana sayan shinkafa 20,000 ko 30 ko, amma an baka miliyan 1 kuma an maimai da shinkafa 80,000. Buhu nawa za ka shiga saya miliyan 1 ta ƙare? Kaga shi kenan, kai ma za ka dawo gidan jiya. Yasa duke kuma rashawa ce, kuma rashawa mutum yake so, su ne ya kamata su fara waye, sannan talakawa masu waye. Na'am.
Da delegate mu talaka mu muke zaɓa.
Eh.
Amma 'yan siyasan manya.
Su suke zaɓen delegate ɗin. To Allah ya kiyaye. Shi gwamna shi zai zaɓi delegate, su kuma su zo su ƙara zaɓensa. Allah ya sauke. Na'am. Alaikum salam.
Malam, tun juma'a da kai magana akan ya kamata mutanen ƙwarai suna shiga siyasa.
Eh.
Sai na ce kamar yanzu ni ina son gyara ƙasar nan ta shari'a musulunci.
Eh.
Amma ba zan iya hawa siyasar ba, dole sai na yi abin da su wa'incan suke yi. To jama'a ce yanzu ina neman seat ɗin sanata.
Eh.
Ni kuma sai na fara kasuwa, ina ba mutane kamar kayayyaki su zaɓe ni zaɓe. A zuciya na dan Allah na ce amma ina ba su kuɗin nan don su zaɓe ni.
Eh. Kana ba su don su zaɓe ka.
Amma ni kuma a zuciya na ina son in hau ne, in na hau sama to ba zai yi.
To me yasa zaka ba su? Ka gamsar da su mana. A'a. Yanzu tsakaninku da Allah, Buhari ya raba kuɗi? Bai raba ba ko? An raba mai, a'a, ba wanda ya raba mai. Bai raba kuɗi ba, a'a, an tara mai kuɗi wannan na yawon kamfen ne. Amma dai a ce gashi an baka wani abu don ka zaɓi Buhari, waye galibin mutane sun zaɓi Buhari ne saboda mene? Gamsuwa, ko ba haka ba ne? Kada ka shiga hanyar da za ka fara da hanyar da bata dace ba. Kai ƙoƙari mutane su gamsu cewa lalle za ka iya musu adalci. In suka gamsu za su zaɓi ko baka ba su komai ba, ko ba haka ba ne? Amma da ka fara ba su komai ɗin, kai ma ka zama irin abin nan ɗin. So gwara don wannan rashawa ne, rashawa ne. Ka gamsar da mutane su gamsu cewa ba za ka kai za ka riƙe musu amana. So in ka samu insha Allah sai ka ga Allah ya taimake ka. Allah samu dace. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.